Shiga inuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka samu iya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine darasi na 69 a sharhi da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisan at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri rahimahullahu ta'ala. Ka yau za mu karanta hadisi na 114 insha Allah, yana shafi na 59. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan shiga inuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka samu iya. Hadisin yana karantar da mu shiga inuwar Allah. To wannan shine babi na 10 a jerin babukan da ya kawo dangane da mas'ala ta masallaci, at-targhibu fi luzumil masajid. Ya kawo wannan hadisi saboda kwadaitar da mu mu lizimci zama a masallatai. Idan an ce a lizimci masallatai, a riƙa yawaita zuwa, shine lizimta, ya zama ko da yaushe mutum yana masallaci. Wal julusi fiha, da zama a ciki, ya zama ko da yaushe kana ƙoƙarin zuwa masallaci, ya zama rayuwarka gaba ɗaya daga cikin abin da ka fi so shine a ce kana masallaci, wanda shi ake nufi da lizimta. Wannan dalilin yasa ya kawo hadisin Abu Huraira.
Shin kana so ko kina so ku san masu shiga wannan ni'iman Allah subhanahu wa ta'ala? Ku biyo mu a videos na gaba, insha Allahu za ku ji mutane waɗanda za su shiga inuwan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin karatun malam wanda ya yi a yau ɗin nan ranar Juma'a. Mu haɗu a video na gaba. Kada ku manta ku yi sharing ga 'yan uwa domin su amfana, sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.